Kakanin labaran duniya. A Najeriya, mahukunta a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar sun tabbatar da kisan manoma 40 da ake zargin ƙungiyar ISWAP da aikatawa. Rundunar sojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta sake karɓe iko da wasu muhimman yankuna da ke hannun mayaƙan ƙungiyar 'yan tawayen M23. A jawabinsa na bankwana, shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya ce ƙasar ta ƙara ƙarfi fiye da yadda aka santa a baya. To, ga labaran daki-daki. Ƙungiyar ISWAP ta halaka wasu manoma sama da 40 a wani sabon hari da suka kai a Dumba da ke kusa da Baga a jihar Borno, inda da dama suka ɓace. Wakilin mu Bilyaminu Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Mayakan dai sun tara manoman ne wadda suka je gonakin saboda samun izini daga mayaƙan na yin noma, bayan biyan su kudade da suka nema a yankin domin yin noma, inda suka buɗe musu wuta. Shaidun gani da ido sun ce an samu hasarar rayuka da dama, wasu kuma suka jikkata, inda wasu kuma suka tsere da taimakon jami'an tsaro. Ga ma abin da wani da ya tsira daga harin ya shaida mun, bisa sharaɗin ba zai bayyana sunansa ba.
To, sun kashe mana gawawwaki da yawa. Yanzu haka da daddare muka guro, sojoji suka taimake mu, suka tsaya akan musu, suka shigo da mu gari da yan gora. Amma ni muna tare, Allah ya fitar da ni. Amma mutane da na gani da ido na wanda su wannan kwandem an kashe su, na ga mutum kamar 40, wanda kwangon ne wannan mutum 40 ɗin akwai su. Sauran da suka mutu a jeje da wanda aka harba suka ja suka shiga cikin kangar su, wannan ba mu san iya adadin su ba.
Masana kamar Malam Musa Abubakar sun bayyana damuwa kan wannan hari, inda ya ce zai ƙara jefa al'umma cikin mawuyacin hali.
To, abin yana ɗaure mutane kai. Me ake nufi? Ana nufin a hana noman ne, tun daga shi manoma sun yi hoɓɓasa saboda suna amfani da ɗan gwargwadon samun zaman lafiya da aka yi su kwatanta su ga me za su ɗan noma su akalla dai su ci, ko da ba su sayar ba. To, abin da za su noma su cin ma ana ƙoƙari a hana su ne. To, ya kamata wannan gwamnatin kuma ta ɗauki tsauraran matakan da za ta hana 'yan ta'adda fitowa su kori manoma daga inda suka je neman hakkinsu.
Kokari ji daga bakin gwamnatin jihar Borno ya ci tura. Sai dai a wata sanarwa da gwamnatin jihar Borno ta baya, ta tabbatar da wannan hari tare da mutuwar mutane 40, inda ta jajanta wa iyalan waɗanda suka mutu tare da neman rundunar soja ta bi sawun maharan da ma ƙarfafa tsaro a wannan yankin domin ba da dama ga manoman su yi noma. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Mutane biyu sun mutu kana da dama suka jikkata sakamakon wani rikicin kabilanci da ya auku tsakanin al'ummomin Owake da Ebo a karamar hukumar Akoko ta Kudu a jihar Ondo, wadda ke kudu maso yammacin Najeriya. Rahotanni daga yankin sun ce an kona gidaje da dama, ciki har da fadar basaraken Asin na Oka Odo da wani babban ɗakin taro a yayin kazamin rikicin. Wani da ya nemi a sa kai sunansa daga yankin ya ce rikicin ya auku ne sakamakon takaddama akan iyakoki da ba a yi da warware ba. Ƙungiyar nan mai alaka da Alkaida ta JNIM ta musanta zargin da ake cewa tana da hannu a sace 'yar ƙasar Austria nan Eva Gretzmacher a Agadas ta Jamhuriyar Nijar a ranar Asabar ta gabata. A ranar Asabar 11 ga watan Janairu nan ne aka yi awon gaba da Gretzmacher mai shekaru 73, wadda ta shafe tsawon shekaru 28 a Agadas, kuma a shekarun ranar ofishin jakadancin Austria ta tabbatar da garkuwa da ita aka yi. A wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin, JNIM ta ce ba ta da hannu a sace wannan baturiya, kuma har yanzu babu ƙungiyar da ta ɗauki alhakin aikata hakan. Shugaban Ghana John Dramani Mahama ya fara aiwatar da manufofinsa na rage yawan ma'aikatan gwamnati, wata ma'aikatun gwamnati, daga 23 zuwa 17 domin rage kashe kuɗaɗe. Abdallah Shamun Bako na ɗauke da rahoto a kai.
Sanarwar dai ya yi daidai da ɗaya daga cikin muhimman alkawarin da shugaba Muhammad ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe, inda ya ƙudiri aniyar rage yawan ma'aikatu da tabbatar da gudanar da harkokin mulki mai dogaro da kai. Faisal Munkaila mai magana da yawun gwamnati ne, ya fayyace wannan batu kamar haka.
Idan ka duba ƙasar Ghana, ba wani kasa da muka ci gaba kin lamarin tattalin arziki ba ne. Shi yasa idan aka yi ministoci da yawa, she ba ganin ci gaba, to dole ya kamata a rage.
Kana ganin yanzu kenan an rage wasu ministocin, hakan bai zai kawo a samu matsala wurin gudanar da aiki ba?
A'a, domin idan ka duba wasu ministocin ma ya gama su wuri ɗaya ne. In ka duba wasu ministocin ya gama su wuri ɗaya ne saboda a hada ƙarfi da ƙarfi a cimma abin da ake so. Domin gaskiya yanzu in ka duba lamarin Ghana, wallahi kamar mun karɓi sabon independence ne, yanzu ake ƙoƙarin jara wasu abubuwa.
Tuni dai wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum ya bayyana cewar wannan tsarin zai taimaka wajen daidaita iya kuɗin da gwamnati ke kashewa yau da kullum.
Ya yi kyau sosai. Abin da ya sa ya yi kyau ne saboda wancan gwamnati ya doki minista da yawa, ministoci da yawa, saboda ba iya an ci burin da abin da ake son a yi ba. Da kuma tattalin arzikin Ghana ya bunkasa. An samu aikin yi, kowa ya samu yana yin gwargwadon nashi. A san inda harajin da ake karɓa, san wurin da yake shiga, wurin da kuma yake fita, an sani wannan duka.
Wannan matakin da yana da nufin takaita yawan ma'aikatu don samar da ingantaccen aiki. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To yayin da adadin waɗanda suka mutu a harin ta'addanci da aka kai Jamhuriyar Benin a tsakanin iyakarta da Burkina Faso da Nijar ya kai sojoji 30 daga 28. Babban hafsan sojin ƙasar Fructueux Gbaguidi ya kira wani taron gaggawa na majalisar kolin sojin ƙasar don duba batun. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da RFI. Garuruwan da suka fada tarkon 'yan tawaye a gabashin Congo da arewacin da kuma kudancin Kivu sun dawo ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar, kamar yadda mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar William Ndjike Kaiko ya sanar, duk da cewa mayaƙan sun yi ƙoƙarin kama wasu ƙauyukan. Ga rahoton Hawa Ali.
Garuruwan da suka fada tarkon 'yan tawayen a gabashin Congo da arewaci da kudancin Kivu sun dawo ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar, kamar yadda mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar Guillaume Ndjike Kaiko ya sanar, duk da cewar mayaƙan sun yi ƙoƙarin kama wasu ƙauyukan. An daɗe ana ɗauki ba daɗi a gabashin Congo tsakanin ƙungiyoyin 'yan tawaye sama da 100 da dakarun sojin ƙasar, wadda ya tagayyara sama da mutane miliyan 7, yayin da mutane 100,000 suka bar gidajensu. Rahoton nasarar sojin ya janyo farin ciki tsakanin mazauna ƙauyukan da suka tsere, inda suke murnar yiwuwar komawa gidajensu wadda a baya suke ta fargabar makomarsu. An daɗe ana tashin hankula tsakanin dakarun Congo da 'yan tawayen ƙasar, musamman ƙungiya mafi girma na 'yan tawaye na M23 da gwamnatin ƙasar ta Congo da Majalisar Ɗinkin Duniya ke zargin Rwanda da taimaka mata, wadda gwamnatin ƙasar Rwanda ta ƙaryata.
Sojoji masu gabatar da kara a Uganda sun kara tuhumar cin amana wadda ke ɗauke da hukuncin kisa akan zarge-zargen da ake wa babban ɗan adawar ƙasar nan wata na take dokokin soji, watan dokokin soji. Kizza Besigye, babban ɗan siyasa kuma abokin hamayar shugaba Yoweri Museveni, wanda ya shafe shekaru 40 akan karagar mulki, an tsare shi ne a ƙasar Kenya a watan Nuwamban shekarar ta gabata. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya ce Amurka ta yi ƙarfi a duniya fiye da yadda aka santa a shekaru da dama. Biden da ke bayyana hakan a daren jiya yayin jawabinsa na ƙarshe kan manufofin ƙetare a watan mako guda kafin dawowar Donald Trump a fadar White House, inda ya taɓo batutuwa da dama da suka shafi Rasha da China da Iran, da ya buƙaci ƙasashen yammacin duniya da su ci gaba da goyon bayan Ukraine. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
Today, I can report to the American people. Our alliances are strong.
A yau, ina tabbatar da al'ummar Amurka cewa haɗakarmu ta yi ƙarfi fiye da shekaru da dama da aka santa. NATO ta yi ƙarfi fiye da yadda aka santa a baya. Yawancin ƙawayenmu na biyan hakkokinsu yadda ya kamata. Kafin zuwa na ofis, ƙasashe ƙawancin NATO tara ne ke kashe kashi 2% na tattalin arzikinsu kan tsaro, amma yanzu kashi 23 ke yin haka. Dubi Indo-Pacific, mun ƙarfafa dangantakarmu tare da ƙirƙiro sabbin abokan ƙalubalantar ƙasar China da kuma daidaita ƙarfin ikon ma yankin. A yau zan iya tabbatar da al'ummar Amurka cewa maƙiyanmu sun fi rauni fiye da lokacin da muka karɓi mulki shekaru 4 da suka wuce. Ɗauki misali da Rasha da Putin da suka mamaye Ukraine. Yana tsammanin samun nasara a Kyiv a cikin 'yan kwanaki. Da muka taimaka wa Ukraine wajen dakatar da hanzarin Putin kusan shekaru 3 baya. Putin ya gaza cimma wata manufa tasa, ya gaza yin galaba kan Ukraine, sannan ya kasa karya haɗin kan ƙungiyar tsaro ta NATO.
Fassarar kalaman shugaba Joe Biden. A yayin da 'yan kwana-kwana ke ƙoƙarin kashe gobarar da ta tashi a Los Angeles na jihar California a Amurka, an gurfanar da wasu mutane tara a gaban kuliya a jiyar Litinin bisa zargin sata a yankuna da ake kwashe jama'a zuwa tudun mun tsira, a cewar babban mai gabatar da kara na yankin. To 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyi daban-daban dangane da harin saman da sojoji suka kai kan 'yan sa kai a jihar Zamfara, wanda ya halaka akalla mutane 15.
Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin harkar tsaro kuma tsohon sojin sama Air Commodore Tijjani Baba Gamawa kan lamarin, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Air Commodore Tijjani Baba Gamawa mai ritaya, a matsayinka na ƙwararre a wannan ɓangare, me za ka ce akan wannan lamari?
To, alhamdulillahi, wannan abu yakan faru, kuma ba yanzu ba ne ake samun irin wa'annan kuskure da ake samu. A duk duniya ma akan samu wannan yayin da su dakarun sojojin sama sukan kai hari irin wa'annan abubuwa. Amma dai wayannan abubuwa sukan faru akan abu biyu ne zuwa uku. Na fari shine maps da muke amfani da su, tasawira na wuraren da wayannan wuri suke. Dole ya zamanto an yi updating ɗinsu da sauransu. Na biyu, intelligence reports da ake samu, wato ba a sai da bayanai na wa'annan wurare. Na uku kuma za ka samu a wa'annan wurare wani lokaci akwai development da yake zuwa, ko kuma mutane su tashi zuwa guri kaza guri kaza ba tare da an je an yi updating wa'annan maps da sauransu ba. So akan samu irin wa'annan kurakure, amma dai wannan kuma ba zai sa su sojojinmu su kasa a gwiwa ba. Abin da dai muke faɗi shine ga al'umma shine a kulliyomin akan samu wa'annan kurakure, akan samu wa'annan kuskure. Abin da dai za a yi shine a sake dawowa a duba a ga yadda za a gyara wa'annan abubuwa domin a ci gaba da wannan yaƙi da 'yan ta'adda.
To amma me yasa ake samun shi akai-akai? Domin kafin wannan an samu wani a ƙarshen shekarar nan a Sokoto.
Eh, gaskiya ne, wayannan abubuwa suna iya faruwa kamar yadda na yi bayani. Kuma shi kansa equipment ɗin da ake magana, wato wayannan na'ura da suke jikin wayannan jirage da za su nuna musu wayannan wurare da sauransu. Shi yasa kullum irin wayannan abubuwa akan samu irin wannan, wai ba wai sun kasa ba ne ko kuma a rashin kyakkyawan training ba ne da sauransu. A'a, wayannan abubuwa akan samu irin wayannan kurakure. Yadda na faɗi, ba ma wai a Najeriya kaɗai ba, a dukkan duniya a cikin aka samu issue na air power akan samu wayannan kuskure da sauransu. Abin da dai muke kira ga shugabanni na wayannan a rundunar sojojin sama, a tsaya a duba wayannan na'urori, a tsaya a yi updating wayannan maps namu, sannan kuma a sami kyakkyawan wato intelligent report, a wato bayanai da ba a sai na wayannan wurare, so that ba a ci gaba da samun wayannan kuskure ba.
Wasu mutanen yankin nan sun ce waɗanda aka kashe 'yan sa kai ne, kuma suna sanye da kayan sarki da hukuma ta amince su saka su yi amfani da shi, kuma aka kai musu wannan hari.
A'a, ai shine nake faɗi cewa a kulliyomin akan samu wa'annan abubuwan. Shi yasa kullum muke magana akan collaboration. Collaboration shine wato dole ne a yi aiki kafaɗa da kafaɗa, kuma a zauna a yi maganganu, a sami kyakkyawan tasawira, sannan a sami kyakkyawan bayanai da ba a sai game da wa'annan abubuwa. Wannan gaskiya ne, akan samu haka. A kasarin irin wa'annan abubuwa ne, to wani lokaci in aka yi kuma sai ka ga ba su ɗin ba ne, wasu mutane aka samu ba su ci ba sani ba, an zo an farnaka musu da sauransu. So kullum dai muna faɗi shine a dole a zauna a tattauna wa'annan abubuwa, kuma a ƙara wa'annan jami'an tsaronmu a ƙarfin gwiwa da wa'annan ayyuka da suke.
Ya Komodo Tijjani Baba Gamawa, mun gode sosai da wannan.